Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Ta kalli Hajiya Abida ta ce, "Zan koma gida yanzu, zan dawo." Hajiya Abida ta ɗaga kai, ita kuma ta juya ta fita ta nufi gida don yanzu yaran sun dawo. Tana zuwa ta sami yaran sun yi zugum-zugum. Suna ganin ta suka fara tambayar ta Daddy, ta faɗa musu su yi masa addu'a yana asibiti. Suka yi kasake duk sai suka bata tausayi, sun yi kamar wasu marayu. Ta sake wanka, ta ɗaukar musu abinci da kayan buƙata, ta koma asibitin. Bayan la'asar Fahad ya dawo aiki, wanka kawai ya yi nufi gidan su Fasilat. Bayan ya isa ta fito da doguwar riga black a jikinta da stone green da mayafin rigar. Tana ta murmushi, ya kalle ta ya ce, "Kin yi kyau cikin maƙoshi." Ta yi murmushi ta ce, "Kamar kai." Suka yi ƙaramar dariya suka tafi wurin ɗaukar picture ɗin. Suna zuwa aka fara musu. Ko kaɗan Fasilat ba ta wani nuna kunya ba, tana ta farin ciki. Aka yi musu, tana sanye da rigar. Tana sanye da rigar, shi kuma da golden color shadda. Ta dafa kafaɗar shi, ya kalli kafaɗar yana jin wani iri, sannan ya kalli mai hoton ya ɗauke su. Ta saka milk and green material lace, shi kuma ya saka green yadi ya sha black aiki. Ta ɗan kwantar da jikinta a jikin shi aka ɗauke su. Suka sauyo da maroon yadi dukansu, tana zaune ta kalle shi suna dariya aka ɗauka. Mai picture ɗin ya ce suna iya tsayawa ya ba su, suna zaune suna fira jefi-jefi har aka kawo musu. Fahad ya nuna masa na doguwar riga da na milk lace, ya ce a yi masa enlargement ɗinsu. Mai picture ya ce ya dawo an jima ya amsa, sannan suka fito yana ta kallonta. Ita kuwa tana ta murmushi, suka shiga mota suka nufi gida. Yana tuƙi yana ɗan kallonta, can zuwa ya ce, "Yau kina cikin farin ciki." Ta kalle shi ta ce, "Bikina ya kusa mana, shi ne nake ɗoki." Ya yi saurin kallonta da murmushi a fuskar shi. Ta rufe fuska da hannu biyu, ya ce, "Wane event za mu yi?" Ta ce, "Dinner." Ya ce, "Ok, yaushe friend nawa za su zo wurin friend ɗinki?" Ta ce, "Sai Monday, yanzu fa sai jiya muka fito anko." Ya ce, "Anko?" Ya yi shiru sannan ya ce, "Alright. Zan biya ankon 'yan matan, sun kai nawa?" Ta yi murmushi sosai tana murna ta ce, "Ba su da yawa. Na ji daɗi sosai, na gode, Allah ya bar mu tare." Ya ce, "Amin, kina ganin 100K za ta ishe su?" Ta ce, "I, ba su da yawa, majority duk sun yi aure." Ya ce, "Ok, ki bani account number ɗinki." Ya miƙa mata waya ta sa mai, suna isa ta buɗe ta fita bayan sun yi bankwana da shigar ta gida. 100K ɗin suka shigo. Tana murna ta gwada wa Ummi, ta kuma buga wa bestie ɗinta a yanzu, Rabi'a, akan za su je su sayo ankon a ɗinka wa kowa. Fahad ya juya ya koma gida yana ta tunanin Fasilat, bai san me yasa ba. Dandanan sai ya dafa kafaɗar shi daidai inda ta dafa shi, abin ya ƙi goguwa a kan shi. Yana zuwa gida ya samu Marwan ya yi duƙun-duƙun da fuska yana kan mota a parking lot. Fahad ya murmushi ya fito ya isa wurin shi ya ce, "Ya aka yi ne, bros?" Marwan ya ce, "Ba komai," ran shi a haɗe. Fahad ya ce, "Tell me mana, menene?" Marwan ya ce, "Ba ni da kuɗi ne, duk kuɗina sun ƙare." Fahad ya ce, "Shi ne kake ta faman wani kumburi?" Ya sa hannu a aljihu ya fiddo 'yan 1K sun kai guda 50 dunƙule ya miƙa wa Marwan. Ya ce, "To ga su." Marwan ya amsa ya kalli kuɗin ya kuma kallon Fahad ba tare da godiya ba. Ya ce, "Yaya, don Allah ka sa baki a min aure. Wallahi ina son na yi aure." Fahad ya dafa kafaɗar shi ya ce, "Ok, zan yi, but sai Mommy ta dawo." Marwan ya ɓata fuska, shi fa so yake shi ma ya angwance. Fahad ya ce, "Na shiga ciki." Ya wuce abin shi. Part ɗin Mommy ya fara shiga, duk an sauya mai wallpapers, an sake furnitures. Ɗakin ya yi kyau, sai kuma ya fita ya shiga part ɗin shi. Sai magariba Khalil ya je ya ɗauko Jamila ya maida ita gida. A Nijar bayan Magrib su Momi suna ta shirin tafiya don gobe tun da safe za su ɗau hanyar garin su Aisha. Aisha na ta murna ba don komai ba sai don za ta ga muradinta, wato Fahad. Momi ta kwashi kaya, an musu 19 ta arziki su ma. Suna gama fakin Momi ta fita fitsari. Aisha da ke ƙaƙare ta ji muryar Fahad. Wurin network kawai take buƙata, ta yi sauri ta ɗauki namba ɗin shi ta yi saving a wayarta da heartbeat. Bayan isha'i a Najeriya gidan su Aliyu Jarumi yana zaune da kwaf a hannu. Samira ta fito da kayan bacci, ta yi kyau har ƙiba ta yi. Hakan ya ƙara mata kyau sosai. Aliyu ya saurin ɗauke ido a kanta, ta yi murmushi ta zauna ɗan nesa da shi tana kallon shi. Ta ce, "Yau ma kanwar kake sha?" Ya yi ƙaramin murmushi ya ce, "Ya na iya?" Ta yi murmushi ta ce, "Za ka yi kaɗan ɗin ne." Ya ce, "I, amma in kin shirya."
Ta fashe da dariya ta ce, "To ban shirya ba." Ya yi dariya ya ce, "Samira ni ko?" Ta ɗaga kai. Ya tashi zai kamo ta da ta gudu bedroom tana dariya. Yana ganin ta shige ya dawo ya kwanta ya kalli ceiling yana tunanin abin ba na ƙara ba ne. Ana batun 2 weeks ba harka amma ba ta buƙata. Ga shi ya ce sai ta nema. Anya zai ci gaba da haƙuri kuwa? Da isha'i Fahad ya amso enlarge ɗin, sun masa kyau sosai. Hakan ya sa ya amshi biyun ya kuma sa aka ƙara mai guda biyu. Biyun gida ya tafi da su ya kafa su a main falo suka yi gwanin kyau. Ya tsaya yana kallon su yana murmushi. Daddy ya fito daga sama, idon shi ya sauka a kan picture ɗin. Yana murmushi ya ce, "Good." Fahad ya ce, "Thanks, Daddy." Daddy yana rufe baki Marwan na faɗowa wurin. Yana ta tangaɗi yana raba hannaye yake cewa, "A yi min aure kawai in ji daɗina." Suka bi shi da ido har ya shige part ɗin shi. Fahad bai ko ƙara kallon Daddy ba ya ce, "Good night, Daddy." Ya juya ya fita. Daddy yana ta kallon ƙofar part ɗin Marwan ya koma nashi bedroom ɗin. Fahad na komawa Fasila ta kira suka yi good night sannan ya zauna aiki. Ita ko suna gamawa sai ta ji tana kewar Alhaji. Ta latso namba ɗin shi ta ji yana ta ringing ba a ɗauka ba kira biyu. Sannan ta kashe wayar tana tunanin ko ya yi barci. A Nijar, Momi da Aisha ba wanda ya yi dogon bacci. Aisha na murnar tafiya Najeriya ta ga Fahad ɗinta eye to eye, ita kuma Momi na murnar za ta ga wa ɗanta best gifted ever. Da safe bayan sun yi breakfast suka yi bankwana suka hau hanya. Ƙarfe 4 suka isa gidan. Aisha na murna ta yi cikin gida da gudu tana kiran ummanta. Momi ta yi murmushi ta bi bayanta da kallo sannan ta nufi fada don kai gaisuwa. Tana zuwa ta gaida sarki sannan ta shiga cikin gidan. Aisha na jikin Umma, Umma ta ce wa Momi sannu da zuwa. Momi na kallon Aisha tana murmushi. Ta ce, "Yauwa, ya muka same ku?" Umma ta ce, "Lafiya lau, sannunku." Ta yi wa Momi iso ɗakinta sannan suka fita. Momi ta wuce toilet ta yi wanka ta yi sallah ta fito ana cikin dining da abinci. Ta ɗan ci sannan ta koma falo ta zauna. Tana zama Aisha ta shigo har ta sauya kaya atamfa Cote d'Ivoire ta ji aikin wuta. Tana ta murmushi ta ce, "Momi, Daddy na son magana da ke." Momi ta yi murmushi ta ce, "Aisha, an dawo gida ana ta murna, okay mu tafi." Aisha ta fita ta bi bayanta suna zuwa bakin ɗakin Umma Aisha. Suna zuwa bakin ɗakin Umma, Aisha ta nufi ɗakinta, Momi kuwa ta shiga ciki. Ta samu gu ta zauna tana fara'a. Sarki ya ce, "Haƙiƙa na ji daɗin ziyarar da kika kawo min gida. Na gode sosai, ina fatan wata rana za ki sake dawowa." Momi ta ce, "Ni ce da godiya bisa karamcinku a gare ni. Na gode sosai, Allah ya ƙara girma, sai dai ina roƙon wata alfarma a wurin sarki." Sarki ya ce, "Hajiya, ki faɗi ko meye insha Allahu in dai bai fi ƙarfinki ba. In dai bai fi ƙarfi ba." Momi ta nisa ta ce, "Ina roƙon ku ba wa yarona auren Aisha. Ya tafi da ita ta yi karatunta da take buri a rayuwarta." Sarki da Umma da amarya suka yi murmushi. Sarki ya ce, "Hajiya Amina, na baki Aisha, ko da wani lokaci ne kuka shirya. A shirye nake da na ɗaura musu aure da yaronki." Momi na kan seat ta sako ƙasa ta gurfana tana godiya kamar ta yi kuka saboda daɗi. "Na gode, na gode sosai, Allah ya ƙara tsawon rai da lafiya mai ɗorewa. Na yi matuƙar farin ciki, na gode, insha Allahu zan riƙe amana. Allah ya saka muku da alheri." Suka ce amin. Momi ta ƙara nisawa ta ce, "Ina neman alfarma a bani ita mu tafi tare. Ta je ta yi interview saboda ta samu damar shiga school a wannan shekarar, after sun yi jarabawar zan maido ta." Sarki ya ce, "Na riga na baki ita, kuna iya tafiya." Momi ta ci gaba da godiya kamar za ta yi kuka, an ba ta kyautar 'ya sukutum. Ta kalli su Momi ta ce, "Ku mun godiya." Ta kalli su Momi ta ce, "Ku min godiya." Su Umma suka ce, "Ai an zama ɗaya." Sun daɗe a wurin suna magana, Aisha na komawa ɗakinta. Ta yi dialing lambar Fahad. Fahad na wurin Sabir kiran lambar Nijar ya shigo. Ya ɗauka ya kara a kunne ya ce, "Assalamu alaikum," cikin cool voice ɗin shi. Aisha ta saki murmushi zuciyarta na ƙara narkewa. Jin shiru ya ci gaba da cewa, "Hello, hello." Ta yi tsit ta matse lips tana ta fara'a. Jin ba reply ya kashe, ta rintse ido voice ɗin shi na ta mata yawo. Ta matuƙar yi mata daɗi. Ta buɗe ido tana murmushi ta ce, "Ashe haka so yake?"
Ya hana ka sukuni in ba ka samu ganin masoyinka ba. Ta kalli sama ta ce, "Ya Allah, ka haɗa ni da masoyina." A ranar ma ba baccin kirki, suna ta shirin tafiya Najeriya, gobe ake ƙara wa Momi 19 ta arziki. Ita ba ta samu ta yi kira ba, su ma ba su kira ba, kowa na hidimarsa. Da asuba Aisha ta je gaida Umma, Umma ta amsa sannan ta kalli ta ta ce, "Aisha, za ku tafi Najeriya da Momi. Ki ƙara kama kanki, ki yi mata biyayya, mace ce mai halin kirki. Ki yi haƙuri da zaɓin mahaifinki. Ki kula da kanki da addu'o'i, kin san lalurarki. Kar ki yarda abubuwa su riƙa ɓata miki rai, ki zama mai ladabi, biyayya, kawaici, kunya. Don Allah." Jikin Aisha a sanyaye ta ce, "Insha Allah Umma." Umma ta ce, "Ki yi haƙuri Aisha, ki ƙara haƙuri. Haƙuri shi ne rayuwa, can ba nan ba ne, kar ki ce komai kike so shi za a yi." Aisha ta ce, "To Umma." Umma ta ce, "Allah ya miki albarka. Da na ce za ki je gidan sisters ɗinki ki musu ban kwana, but ba time, ki tashi ki je ki gaida Abu. Ki je ku shirya." Aisha ta tashi ta nufi ɗakin Abu. Bayan ta je ta yi knocking ya ce ta shiga. Ta shiga tana ta sadda kai, ta je ta zauna gefen shi ta ce, "Ina kwana Abu?" Ya yi murmushi ya ce, "Aisha na, kin tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Za ki tafi ki bar mu. Are you happy?" Ta ɗaga kai kaɗan. Ya ce, "Allah ya miki albarka, tashi ki je ki shirya." Ta tashi ta fita tana murna, ta nufi ɗakin Momi ta samu tana wanka. Ta fito da sauri ta shiga ɗaki ta faɗa toilet. Shaf shaf ta fito ta zauna tsara kwalliya, ta saka doguwar riga red mai hawa biyu ƙasa da milk tana ta sheƙi. Ta ɗaura milk gyale ta fito. Ɗakin Momi ta koma. Momi na ganinta ta ce, "My daughter, sai Nigeria?" Aisha ta yi murmushi ta ce, "Momi, ina kwana?" Momi ta ce, "Lafiya lau, ya gajiya?" Aisha ta yi ƙaramin murmushi ta ce, ta yi shiru. Momi ta yi murmushi ita ma. Ƙarfe 9 suka fito, Aisha na ta ɗan fara'a, sam ba ta so ta gayyato kuka, kar aljanunta su tashi. Tana ta fara'a suka shiga mota aka tafi da su airport. Suna zuwa 9:30 jirgin su ya ɗaga zuwa Nigeria. Suna cikin jirgi barci ya ɗauke Aisha saboda an kwana biyu ba a yi ba. Momi kuwa murna ba ta bar ta ba saboda ɗoki. Ta gagara ta ga wace irin murna Fahad zai yi in ya ga Aisha. Ƙarfe 3 da wani abu suka iso Nigeria, Momi ta fito riƙe da hannun Aisha. Tana ta murmushi suka ɗauki kayansu. Sun fito Momi na niyyar kiran waya a zo a ɗauke su sai ga wani zai wuce, ta san shi sosai. Ya fito zo wurinta yana murmushi ya gaida ta ya ce, "Hajiya, daga unguwa kuke?" Ta ce, "Wallahi daga Nijar." Ya ce, "Ku shigo na kai ku gidan kafin a zo za a ƙara ɓata miki lokaci." Ta ce, "To, na gode." Ta kalli Aisha, mutumin ya buɗe musu suka shiga. Tun da aka kama hanya ba wanda ya ce wani abu. Aisha da Momi kowa yana magana da zuciyar shi. Har bakin gate ya horn, mai gadi ya zo ya buɗe suka shiga da mota cikin gidan. Yana parking ya fito. Yana parking suka firfito, Momi ta ga motar Fahad baki a alamun ya dawo kenan. Ta kalli mutumin ta ce, "To, na gode sosai dakta." Ya ce, "Ba komai, Allah ya hutar da gajiya." Ya fito musu akwatunan su ya bar gidan. Momi ta kalli Aisha ta yi murmushi ta ce, "Nan ne gidan." Aisha ta yi murmushi, Momi ta kama hannunta suka nufi ciki. Tun daga bakin ƙofa ta ga an yi wa cikin gyara, tana ta fara'a. Suna shiga ta ce, "Assalamu alaikum." Tana duba seat na ɗakin thinking that akwai kowa a gun. Wayan ba kowa. Ta fara bin ƙasan ɗakin da kallo tana kallon new seat ɗin da sauyin Fahad ɗin. Aisha ko suna shigowa hoton Fahad da Fasilat ta fara cin karo. Shi ne ya yi mata oyoyo. Zuciyarta ta yi mummunar faɗuwa, ta yi saurin ɗauke ido daga kallon shi. Momi na ta kalle-kalle, ta kalli bangon ma duk an sauya wallpaper. Sannan idonta ya sauka a kan picture ɗin. Gabanta ya mummunan faɗuwa, ta ƙure picture ɗin da kallo, zuciyarta na harbawa fat fat. Abin ya matuƙar tsorata ta da ba ta mamaki. Fahad ɗinta da wata har ta dafa shi. Ta dai san ba matar shi ba ce, don me za ta dafa shi? Ko kusa ba ta taɓa tunanin Fahad zai yarda ya haɗa jiki da wata da ba muharramarsa ba. Sai ga shi yau ta gani. Ta yi tsaye kamar gunki ta kalli ɗayan hoton Fasilat ta ɗan kwanto jikin shi tana murmushi. Haushi ya ƙara mamaye ta, sai ta ji tsanar Fasilat ɗin.
A ganinta yarinya mai kamun kai da kunya ba za ta yi wa wani namiji da ba muharraminta ba haka, har ta kwanto jikin shi. Momi ta ƙara ƙure fuskar Fasilat da kallo, sai ta yi mata kama da wata tsohuwar 'yar bariki wadda ta daɗe a cikin shi. Tambayoyi ne da yawa a kanta, to wace ce? Me ye alaƙarta da beloved son ɗinta? Gyaran gidan me aka yi? Tana son sanin amsoshin tun wuri. Da sauri ta kalli Aisha da duk jikinta ya yi sanyi ta ce, "Zauna Aisha, ina zuwa." Ta yi waje da sauri. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.